Mata, ya kamata ku san cewa yawan posting videos naku a TikTok ba kowane maza, 90% na maza ba sa so. Duk lokacin da namiji ya fara neman ki, yana son ki, idan yana farko abin da zai fara duba, zai duba social media handling naki ne. Zai duba TikTok ko Facebook, zai ga ya kike mu'amala. Shin ke private ne, ba kya sa hotuna, ba kya sa videos, ko ke irin mata ne masu posting videos ko hotuna kina tika rawa a TikTok? Ba kowane namiji bane yake so. Ya kamata ku gane cewa mu yadda maza muke tunani, farko abin da muke fara tunawa, muna tuna ya yaran mu za su zama, waye ne uwar yaran mu, shin idan mun aure ta yaran mu za su zama yaya? First abin da muke duba, muna duba tarbiyyar yarinya first before any other things. Maza ba sa son mace mai yawan surutu. Mace mai yawan surutu is a turn off. Fassarar shi ne it mean that kowa zai iya samunta, kowa zai iya cewa yana son ta, you understand? Kar a samu mace mai yawan shiru ko mai yawan surutu, ta samu ta zama medium. Sannan mu ba ma son mace mai yawan ƙawaye, it's a turn off. Idan kina da yawan ƙawaye, mu a tunanin mu kina zaki ji ziga, za su juya ki. Mu kuma ba ma son idan muna tare da mace ana juya ta. Mu muna so mu ne wanda muke neman ta mu juya ta. Ba ma son mace tana da ƙawaye maza. Fassarar da muke irin wannan matan, idan da maza za su gaya muku, wallahi ba za ki ƙara yin ƙawa da namiji ba. Inda namiji zai gaya miki ma'anan yin friendship da namiji, ƙawa da namiji, wallahi ba za ki ƙara kula namiji ba in ba saurayinki ba. So mata, ya kamata ku san wannan, very very important. Allah sa mu dace.